السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya dassa ne kaddara wasa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci domin dorawa da ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wannan masallaci da ke ƙofar gidan sarkin Ƙofa, Alhaji Gamba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, cikin Surat Larab. Doma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Karatunmu sati da ya wuce ya tsaya ƙarshen aya ta 135. Yau Juma'a 20 ga watan Safar, jira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. Za mu matashiya da farkon aya ta 136, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
To Fir'auna da mutanensa sun kangare ma Allah subhanahu wataala da wani nau'i na ayoyi Allah ya aika musu da shi, sun ƙaryata, sun kangare. To kuma dama wanda Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara yin masa azaba, to ayoyin Allah ba sa tsorata shi, ba sa sa ya dawo daidai. Domin Allah subhanahu wata'ala yana tura ayoyi ne domin ya tsoratar da kai da ƙaramin azaba kafin babba. Wa ma nursulu bil ayati
وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Allah ya ce wa ma nursulu bil ayati illa tahwifa. Allah ya ce ba ma aikawa da ayoyi, aya ta hannu, aya ta sanda, aya ta duk wani abin da Allah subhanahu wata'ala yakan ba annabawa. Allah ya ce to ba muna aikawa da shi don komai ba ne illa tahwifa, face don tsoratarwa, domin a mu tsoratar da su, su tsorata, su iya gane komai fa na iya faruwa. To wanda Allah ya so shi da rahama sai ya dawo kan daidai. Wanda Allah bai so shi da rahama ba, to duk ayan da za a zo da shi wallahi ba zai mashi tasiri ba. Innal ladina haqqat alaihim kalimatu
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون.
Na'am.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Allah ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika. La Allah ya ce lalle kaga wanda kalmar azaba daga wurin Ubangijinka ta tabbata gare shi, ta tabbata gare su. Allah ya ce la yu'minuna, wallahi ba za su yi imani. Walau ja'at kullu ayat, ko da za a zo musu da dukkan aya kauniya da shari'a, wallahi ba za su yi imani ba. Kin ga za a haska miki ayoyin Allah bai canza ki ba, to ko shakka babu akwai rashin rabo tare da ki. A karanta miki hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baki canza ba, to ban ga abin da zai canza ki ba. Ba ce kawai akwai rashin rabo tare da ki. To ga Fir'auna da mutanansa, an tura musu ayan sanda. Fir'auna da mutanensa sun kangare. An tura musu hannu sun kangare. Ila mun gane wannan da kyau. An tura musu dufana sun kangare. Fari sun kangare. Ƙwarƙwata sun kangare. An tura musu kwaɗi sun kangare. An tura musu jini. Wallahi duk sun kangare. Da ayoyin da suka biyo baya. Sai Allah ya ce fantaqamna minhum. Allah ya ce sai muka damƙe su, sai muka kama su. Fa agarqnahum bil yammi. Allah ya ce sai muka nitsar da su a cikin teku. Da addu'an Annabi Musa. Fir'auna ya dinga fitinan Banu Isra'ila. Annabi Musa sai ya daga hannu ya addu'a. Saboda shi azzalimin shugaba ka hada shi da Allah kawai ka huta. Mugu a bashi da Allah. Duk abin da za ka yi ma'azzalimi in baka hada shi da Allah ba za ka sha wahala. Shi sa Annabi Musa sai ya daga hannu ya addu'a. Wa qala Musa rabbana innaka
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا.
Na'am.
ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
An amsa.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Allah ya ce wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce rabbana ya Ubangijinmu innaka ataita fir'auna, kai ne ka ba fir'auna wa mala'ahu da 'yan fadansa abokan gudanarwarsa zinatan ka ba su kawa wa amwalan da dukiya fil hayatid duniya, a wannan rayuwar ta duniya kai ka ba su dama ga dukiya ga kwalliya. Rabbana li dullu an sabilik. Ce ya Allah ka ba su wannan fa iyakan abinda suke so su kai gare shi shine batarwa daga hanyarka. Rabbana damis ala amwalihim, ya Allah ka ainihin shafe wannan dukiyar nasu. Washir ala qulubihim, ka tsananta a cikin zukatansu, ka kuntata zuciyarsu, kar su hango abinda zai sa kai musu rahama. Fala yu'minu hatta yara al'azabun alim, kasi imani sai sun ga bala'i. Nabi Musa na wannan addu'a, Nabi Haruna na bayan shi yana amin amin amin, kaman abin da ake ce ma kunuti yanzu. Idan shugabanni suka kangare, To iyakan abin da za ku yi kenan, ku haɗa su da Allah. Duk abin da za ku yi musu, billahi lazi ba za su jiyo ba. Kuma gashi ai muna gani a ƙasa, duk abin da kuke ganin za a yi wai na ba da tsoro, duk an yi. Amma me ya canza? Sai ma abin da ya ƙaru. In kana maganan tashin gwauron kayan masarufi ne, daga ran da aka yi zanga-zangan zuwa yanzu komai ya ƙaru. Haka ne ko ba haka ne ba? Farashin mai ana son a dawo da tallafi, ƙaruwa yi, har yanzu bai dawo ba. Insecurity har yanzu sai ma miƙe ƙafa suka yi. Ga sarkin Gobir sun kama sun kashe. Sun kama sun kashe sarki fa, first class. Daga bayan zanga-zangan ne zuwa yanzu aka yi faru suka kashe shi. Wai Allah ya nuna mana waɗannan mutane sun yi nisa. Da kuka fito zanga-zanga za ku taɓa mulkinsu, ba wani nau'in sojan da bai fito ba, ba wani nau'in tankokin yaƙin da ba a girke su ba. Ga na aman bullet, ga sulkuna, ga na ruwan zafi, ga na tear gas. An daɗe ana mana ƙarya lokacin da insecurity ya ta'azzara a yankin nan. Aka ce abin da zai iya, jami'an tsaro suna da ƙarancin bullet, sai an samu musu wata mota da ake kiranta APC. Mota ce na ruwan bullet. Da ƙyar aka iya samun ƙwara ɗaya. Amma da zanga-zangan nan ya kunno kai, sai ga su available, ana ta girke su, ana ije su, saboda za ku taɓa mulkinsu. Daga lokacin gaba yayi, tunda kafin zanga-zanga talakawa ake kama, yanzu kuma sarki aka kama. Kaga ƙalubalen ku sarakuna, wallahi ku rage yawo. Wallahi Sarkin Zazzau, rage yawo, muna son ka. Wallahi za su cafke ka. Ƙalubalen ku gwamnoni, wallahi za su kama ku. Ilimin gani ‘yan majalisu, wallahi duk za su cafke ku. Yanzu hankalin kowa ya dawo jikin shi. Inda kuta yaumin ake kamawa, to yanzu fa manyan za su kama. Kaga ƙasan sai an miƙe da mata addu'a. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce fala yuminu hatta yaral azabun alim. Qala qad ujibat da'watukuma. Allah ya ce haƙiƙa Allah ya amsa addu'anku. Fasaqi ma ku daidaitu, wala tattabi'ani sabilil ladina la ya'lamuna. Karku ba hanyar wa'inda ba sani ba, karku ba hanyar jahilai, ku samu istiqama. Allah ya ce ya ansa. To da wannan addu'a zuwa yanzu da ijaban za ta zo shekara 40. Hisa da yawa addu'o'inmu mu daina yin ma Allah gaggawa. Addu'o'in a samu jin daɗi a ƙasar nan, ƙila tun zamanin Obasanjo Allah ya amsa, amma lokacin ne bai yi ba.
Ƙila lokacin da za ku sha daɗi sai gashi an ce ni ne shugaban ƙasa. Ƙila sai an kai lokaci. Yayi wa mazalika alallahi bi aziz. Daga gidan yaro Obasanjo ya zama shugaban ƙasa. Ƙila lokacin bai yi bane. Shekara 40. Sai Allah ya ce fantaqamna minhum, Allah ya ce sai muka yi damka daga cikinsu, muka kama su. Fa agaraqnahum bil yammi, Allah ya ce muka nitsar da su a cikin teku. Mutanen Annabi Musa, Allah subhanahu wataala ya ce Annabi Musa ya fita da su da subahi. Fir'auna zai biyo su. Kafin su fita alharbu hudu'a, sai suka tafi suka aro kayan kwalliyan, kayan kawa na mutanen Fir'auna, kaman za su yi biki domin su yi nisa kafin wa'annan su ankara. Subahi na yi ko suka kama hanya. Fir'auna ya ji labari sai shelanta fa arsala fil madaini
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Inna haula'i
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Nan da nan Fir'auna da ya ji sun fita sai ya shelanta, yace ku taho, ku taho mu bi su. Aka tattaro duk wani guntu. Yace inna haula'i, ce kaga waɗannan Musa da mutanensa da shirzumatin kalilo, ai su wasu jama'a ne ‘yan kaɗan, mutsike su ba zai wahala ba. Sun matba'ahum
وإنهم لنا لغائظون.
To mu je ka.
وإنا لجميع حاذرون.
Matsa.
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Na'am.
وكنوز ومقام كريم.
Na'am.
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
Thumma
فأتبعوهم مشرقين.
Fa atba'uhum me mushrikin, sai suka biyo su da su bahi. Sun fita su ma suka biyo su. Gudu ake yi. Annabi Musa da mutanansa, Fir'auna da mutanansa. Kuma Fir'auna dan ta'adda ne, komai zai iya aikatawa. Ya aikata jiya, yau ma yana aikatawa. Shi yasa wallahi kullum ku mi ta addu'an zaman lafiya. Da kuka gama a cikin masallaci zaman lafiya ne. Kun ga in ta barke to irin wannan gudun ake yi, baka san ma inda zaka. Isa masu cewa ƙasan ta barke, na ce mahaukata ne. In ta barke ai kai ka barke. Yanzu firgici ne da razani, annabin Allah da rundunansa gashi sun kama hanya guje, ga makiyin Allah ya biyo su. Suna tafiya kawai sai suka yi karo da teku. Ba hanya su waiga sai suka hango ga Fir'auna kuma zai cin musu. Shine Allah ya ce falamma tara aljam'an.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Qala kalla.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Na'am.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Sai yaya?
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Allah ya ce falamma tara aljam'an, yayin da mutanen Annabi Musa suka yi ido huɗu da mutanen Fir'auna. Qala ashabu Musa, sai sahabban Musa suka ce inna lamudrakun, ya Musa mu fa an riske mu. Wallahi sun riske mu, sun cin mana. Nan teku ba hanya, nan kuma baya ga sunan suna zuwa. Qala kalla, sai ce ba su riske mu ba. Inna ma iya rabbi, lalle Ubangiji na yana tare da ni, sai hadini zai shirya ta da ni hanya. Saboda shi wanda ya san Allah baya barin Allah. Duk rintsi mummuni yana da full assurance cewa Allah zai taimake shi. Billahi lazi mummuni duk wannan yanayin da ake ciki wallahi yana jiran taimakon Allah ne. In ka kana neman taimakon wani, matsalan imani. Kuma shine bambancin malamai, bambancin annaba da mabiyansu, bambancin malamai da mabiyansu. Saboda nazarin da suke gani da shi, su mabiyan ba haka ba ne. Gwargwadon sanin Allahnki, gwargwadon kutsawa da sanin Allah da kadaita Allah, gwargwadon ƙarfin kaifin ido da hankali da Allah zai rinka sami ki. Yasa malamai suka ɗara kowa. Yasa Allah ya ce ba za su yi daidai da wanda ba su ba. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun?
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Na'am.
إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce da su qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, zai daidai da wanda ya sani da wanda bai sani ba? Da malami da ɗalibi, Allah ya ce za su yi daidai? Allah ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab, masu astuwa kadai su ne ma'abota hankali. Saboda su nazaran da suke gani da shi suna da firasa. Shi sa kake yadda ki nisa da malamai, kake yadda ki nisa da malaminki. Daga mutuwar manzan Allah, ƙarnin farko, ƙarni na biyu, ƙarni na uku, duka ba su ci shekara 300 ba. Yanzu kun kin zo ƙirga hijira sai ki ce 1400 har da 46. To shekara 1146 gaba ɗaya duniyar Allah ya wakalata a hannun malamai. Duk wannan shekarun da kika ganki a wannan kyakkyawan siffan da addini da imani, ba wani annabin da ya zo ya koyar da ki, ba sahabin da ya koyar da ki. Wanda ya koyar da ke waye? Malamin ki ne. Kuma da haka kika kawo yau gashi kin zama ba yabo ba fallasa sai yabo. To haka suke, abin da suke hange, wallahi nazaran da suke hange da shi ya sha bamban. Ga mutanen Annabi Musa sun ce inna lamudrakun, ko ba ka ba? An riske mu, sun farutsa mu. Buɗan bakin Annabi Musa ƙala kalla, ya ce ba su rutsa mu ba. Maganar taku ba haka ba. Inna ma iya rabbi, lalle Ubangiji na yana tare da ni, sai ya hadini, zai shirya da ni hanya. Allah ya ce wa auhayna ila Musa, sai muka wahayi zuwa ga Annabi Musa nan take. Ani duribbi asakal bahar. Sandan nan naka ɗauke ta, kalli wannan tekun, buge ta da shi.
Fadaraba, sai koye da ka fanfalaka. Allah sai teku ta rabe biyu. Wa kana kulli firqin kaddaudil azim. Sai ya zama kowace ɓangare kai ka ce wani tsauni ne, an tara ruwan nan, an tara ruwan nan, tsakiya an zuba kwalta samfurin Allah. Ga wurin ya bushe, ya bushe kawai sai suka wuce. Suna wucewa sai Allah ya ce
وأزلفنا ثم الآخرين.
Wajawazna bi bani Isra'ila.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون بجنوده بغيا وعدوا.
Shi ma.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Na'am.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية.
Na'am.
وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
To yanzu banu Isra'ila sun samu hanya sun wuce. To ga Fir'auna ne shi kuma ya danno. Tunda ai sun waiga sun hango su. Shine Allah ya ba da labari ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahr. Sai muka ƙetarar da banu Isra'ila daga wannan teku. Fa atbahum fir'aun. Fir'auna shi kuma sai ya biyo su. Yana zuwa ya ga hanya ta tsage. Allah ya ce fatbahum fir'auna ko wajenudu bagayan wadawa. Sai fir'auna ya biyo su da shi da rundunansa, yana mai ƙetar iyaka gare su, sannan yana mai adawa da kalma, yana faɗin munanan maganganu zai kashe su, da gaba yana yanyanka su. Shine bagayan wa'adawa. Allah ya ce hatta idza adraka hulgar fir'auna sai ya shiga, sai da ya je tsakiya. Allah ya ce lokacin da nutsuwa ya riske shi, yana zuwa tsakiya kawai tekun sai ta haɗe da shi da mutanensa. Ƙala sai ya ce amantu, na yi imani, annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il, irin imanin da na yi irin imanin banu isra'ila, wa ana minal muslimina, ina cikin musulmai. Kalmar shahada uku. Addu'a Annabi Musa ya kama shi. Yanzu Allah ya karanta fala yu'minu hatta yaral azabun alim. Kar sai imani sai sun ga azaba. Sai ga Annabi Musa, sai ga Fir'auna yana kalmar shahada, yana amantu. A haka kawai da ya tsaya a ce a baya kafin ainihin ya zo zuwa ga nutsuwa cikin teku, da ya ce amantu, wallahi shi kaɗai ya isa shiga musulunci. Mu'mina ali fir'auna da kalmar amantu ya shiga musulunci. Inni amantu bi rabbikum me?
إني آمنت بربكم فاسمعون.
Aka yi faɗa ce inni amantu bi rabbikum me fasma'u. Ni na yi imani da Ubangijinku, saurare. To ko a haka Fir'auna ya tsaya, a ce a baya ya yi irin wannan imanin, to ya musulunta. Sai ya ƙara ta biyu, annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il. Sannan irin imani shine babu abin bauta da gaskiya sai wa? Sai Allah. Shine annahu la ilaha illa allazi Aman babu an bauta da gaskiya sai abin da Banu Isra'ila suka yi mai suka yi imani da shi. Kamar yana cewa la ilaha illallah Musa rasulullah. Da ya faɗe ta ita kaɗai a baya, shi ma da ya tsira. Wa ana minal muslimin, sai ya ƙara sai ce ni ina cikin musulmai. A lokacin shi ma da a baya ya faɗa, ya ce ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, shi ma da ya tsira. Domin mamlakatu Saba, Bilkisu tana zuwa fadan Annabi Suleiman, buɗan bakinta sai ta ce,
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Ƙala tana zuwa ta ce inni zalamtu nafsi, ni na zalunci kaina. Na zalunci kaina da na daɗe a cikin kafirci. Billahi lazi baki san wani abin da yake ragargaje kai ba. Kowa ta yi tunanin inda ta fito baya. Dattawa, ku tuno shekara 40. Ya kuke? Za ku gane kun zalunci kawunan. Da an kawo war haka, ilimin gane wannan da kyau, da kun zalunci kawunan. 'Yan shekara 30 su tuna shekara 15 baya. Ba wannan hoton za a same ku. Wallahi mamana, shekara 40 da ya wuce, da yanzu kina can kina tuwon siyarwa. Wallahi galibinku da tuwon siyarwa za ku yi ta yi. Ina gaya mana. Amma musulunci ya zo ƙarƙashin sunna, malaman sunna suka cece ku. Ai ba wanda ma sunna ta yi musu gata irin ku mata wallahi. Akwai wanda aka raina aka wulaƙanta a baya irin ku. Duk ba ku aka ragargaza ba. Amma yau ga ki a masallaci. To kuma mun fara ma tafsiri a wurin nan ba ku samu wannan yancin ba. Ce mata a masallaci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alamar tashin kiyama. Mata, mata. Akwai wanda ko sallah ba sa yi a nan, wai mata na shigowa. Kar ku ce wai yan bid'a, har yan izala. An kulle mun ƙofar nan ban san iyaka ba, Allah ya ji kan sarki. Wai mata ba za su shigo musu masallaci ba. Sai na zo in yanke kwaɗan in shigo. Kai an sha abu fa. Wallahi haka zan yanke in shigo. Ya su lokacin kana shan mama. Gaya muku wannan. Duk ba su yi wannan. Shi sa Allah sai dai mu kalli mutum kawai. In na ga mutum ya zo yana kikiki kawai sai in koma gefe in ce Allah mun gode. Tunda guntun jiya yau ya zama shine gaba gaba. Wallahi malam. Ce Allah za mu gani ashe, Allah mun gode, Allah ka ji kan sarki. Da aka riƙe wuta aka ce to ba za su zauna a kafet ba. Ko ba za ku zauna a kafet ba. Aka yi mun dogon benci a can. Kai ka ce masu karɓan kati. Alama bi ai ba na mantawa wallahi. Kwakwalwa na bata cika tutsu sosai ba. Tana riƙe abubuwa. Ana yin teburan na ɗauki na kira kafin da na ce diyan kasu sa mana su a aji.
Ya ka ce kashi. Macen fa ta haife shi. To in mata ba su gyaru ba, wa zai gyaru? Sai wani ya same ni ya ce to dole sai an nemi famfas, duk wanda za ta shiga a bata. Sai an baya famfas in shelanta. Ku lura fa a ɗan jiya, shekaran jiya, ji jahiliya fa a cikinmu fa. Jahiliya a cikinmu. Shi sa Bilkis ta ce inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Ni na musulunta, na miƙa wuya tare da Annabi Suleiman zuwa ga Allah Ubangijin talikai. To Fir'auna duk sai da ya hada uku. Amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin. Yace ina cikin musulmai. Sai Allah ya ce al'ana yanzu ta yi SPR da jiya yi. Al'ana yanzu yasa a wannan gaban kowa ta kalli aikinta. Ke ma za ki iya karo da wannan. Domin inna Allah ya ƙabalu taubata abd. Allah na karɓan tuban bawa malam yugaggir, matukan bai zo gargara. Kila gargaran ki dan anjima ne. Kila gargaran ki kafin a fita masallaci. Kila gargaran ki safiyan gobe. Kila gargaran ki rana, kila gargaran ki yamma. Ki kalli aikin ki. Kan abin da kika mutu kan shi za ta tashe ki. Sai Allah ya ce al'ana yanzu wa qad asaita qablu, bayan ka saba kafin yau, wa kunta minal mufsidina, ka zamo cikin mabarnata. Kai fasadi, kai shirka, ka yanka mutane, ka kashe su. Shikenan sai kawai mutane sai suka fara, yanzu Fir'auna shine za a ce ya dilmiya a teku Fir'auna. Saboda idan mutum ya ɗauki photostat na Allah, shi sa ga boka ko ya tuba hukuncinsa kisa. Saboda akwai wanda zai rinka ganin fa har yanzu fa Allah Allah ne. Akwai wanda zai rinka ganin Allah ba yi da sulɗa a kan shi. Suka fara tunanin yanzu a ce Fir'auna ne kuma shi ne za a yi ma haka, shi ne teku za ta laƙume shi. Sai Allah ya sa bayan ya hallaka shi sai ya turo gawan shi gaba. Shi ne falyawma najika bi badanika, yau za mu tseratar da kai da gangan jikinka, litakuna liman khalfaka aya, don wanda za su zo daga baya, wanda za su rinka doubting din ya za a yi a ce Fir'auna shi ne yake Allah. Kasan wani abin yakan faru ne don wani abu. Mutum yake cima wajen kafirce ma Allah, yake cima wajen hallakar da mutane, sai Allah ya jefo mai bala'i don ya ceci wayanda yake so ya ceta masu sauran imani. Buga Allah ya jefa Zakzaky a wulbaro ne ba? Da yawa ba sun bar shi'a ba. Haka ne ko haka ne ba? Ba ga wani gausi shi a hannun yan kidnapping ba? Allah ya haka ne ya ceci wasu. Inda gausi ne shi ke tarewa, shi ke ba da jalabi. Haka ne ko ba haka ne ba? Shi ke ba da kariya. Gausu sama dani. Ba mu goyon bayan abin da ya faru, amma kuma a musta wanda yake kai bai dace su kama shi ba. Gausi ne.
Shi ke ba da tsaro, shi ke ba da kariya. To in kana sadiqan falyahfaz nafsahu. In gaskiya ne gausantaka gaskiya ce, to ya tsara kanshi. Gashi a hannun 'yan ƙwari, ko fata ba su iya ba, sun cafke shi. An ce wani na kusa da shi ranan ba shi nan, yana zuwa ya ji an cafke shi, ya ce Allah ya so shi sai kashi. Ima ya tsorata. Ki riƙe Allah. Kaga mutum ya tashi daga nan ya lula can daji, wai ya je wajen shi, ya je nemo jalabi. Sakare ga jalabinka a gida, uwanka da ubanka ka riƙe su sai maka addu'a. Allah ya ce wa inna kathira minan nasi an ayatina lagafilun. Mafiya yawa daga cikin mutane game da ayoyin sun rafkana. Shi sa ka ji Ubangiji ya ce fantaqamna minhu, sai muka damƙe su, fa garaqnahum fil yami, sai muka nutsar da su a cikin teku. Bi annahum kadzabu bi ayatina, Allah ya ce domin sun karyata ayoyinmu. Wa kanu anha gafilin, sun kasance rafkanannu game da ayoyinmu. Sun rafkana, ba wani abu ne ba rafkana. Duk karatun nan da ake yi bai ratsa zuciyarki ba, kin rafkana. Bai ratsa jinki ba, kin rafkana. Bai ratsa ganinki ba, kin rafkana. Shi rafkananne shine wanda wa'innan abubuwa guda uku ayoyi ba su ratsa shi ta waɗannan abubuwa guda uku, bai canza da dabba ba. Walaƙad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah ta'ala ya ce walaƙad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins. Haƙiƙa mun yi halitta dan wutar jahannama mafi yawa daga cikin mutane da aljanu. Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata wanda ba sa fahimta da ita. To abubuwa na rayuwa suna fahimta, amma shiriyar Allah ne ba sa fahimta. Da kin tsinci kanki a wannan, za a yi miki wa'azi ba za ki dawo ba. Za a haska miki Allah ya ce, annabi ya ce, zuciyarki ba ta hawa. To kin samu matsala, gafala da farko kenan. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Suna da ido, Allah ya ce, amma ba sa gani da shi. Su gane ‘ya'yansu, ‘yan uwansu, iyayensu, anguwansu, gidajensu, kwastomominsu, abincin cinsu, ɗakunansu, garinsu, komi za su gane. Amma banda shiriyar Allah, idansu ba za ta gani. Walahum adhanin la yasma'una biha. Suna da kunni amma ba sa ji. Duk abin da ka sani na sautin al'umma suna mayyaza wane ne, amma wallahi ayan Allah bai ratsa su. Sai Allah ce ula'ika kalana, wa'annan kaman dabbobin gida ne, ba su canza da awaki tumakai ba, ba su canza ba. Tunkiya ce duk abin da zai cutar da ita, wanda zai cutar da ita, wallahi zai cutar da ita yanzu an jima kuma ta bi shi. A yanka uwanta, wanda ya yanka uwan ya zo da dasa ta ce me? Allah ce balhum adal kais. Wallahi duk wanda wannan abu guda uku aka ɗibe mishi isti'imali da su, Allah ya ce waɗannan sun fi dabbobi ma ɓacewa. Ula'ika humul gafilun. Allah ya ce wa'innan su ne rafkanan. Rafkana. Kun san akwai mantuwa. Shi wanda ya manta da abu yana son yin abu, da ya manta ya tuna sai ya je. To shi ko gafala, a gaba ɗaya ma abin bai zo zuwa gare shi ba balle ya aikata, yayi nisa da shi. Shi sa Allah ya siffanta mutanen Fir'auna da shi. Bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha gafilin. Allah ya ce sun kasance rafkanan. Sai kuma ya ce
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
Haka.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا.
Na'am.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
To an hallakar da Fir'auna da mutanen Fir'auna. Sai Allah ya ce wa awrathna alqaumal ladina kanu yustad'afuna mashariqal ardi wa magharibiha. Allah ya ce sai muka gadar ma mutanen nan wanda aka raunana su, aka kaskantar da su cikin gabashin Misra da yammacinta, su ne Banu Isra'ila. Sai muka gadar musu da garin Misra, muka gadar musu da ƙasan da Fir'auna ya miƙe ƙafa. Allah ya ce ko? Allah ya ce allati barakna fiha, wanda muka yi albarka cikinta, muka zuba albarkatu, aka bugi azzalimi, domin nihayatar zalimin kenan. Shi duk wanda kaga yana zalunci, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai kai ba. Nihayatar zalimi. Farkon azzalimi a duniya Iblis, ta bulle mashi. Mutanen Annabi Nuhu ta bulle musu, Adawa ta bulle musu, Samudawa ta bulle musu. To haka azzaliman yau. Ni ko a jikina ina gaya miki, na rantse miki da Allah, wannan ƙasan Allah ba zai bar zalunci ta dawwama ba. Shi dai ki dawo ki natsu. Duk yanda kika yi ma ki cire ma kanki, Allah ya kaddara sai haka ya faru. Yau gashi waɗanda ake tattakewa, Allah yana cewa sai muka gadar musu, sai muka gadar musu, muka gadar ma waɗanda ake raunana su a cikin gabashin Misra da yammacinta, allati barakna fiha, wanda muka yi albarka cikinta. Wa tammat kalimatu rabbika lahusna ala bani Isra'ila bima sabar. Allah ya ce kalman Ubangijinka ta alhusna, ta abu mai kyau, ta tabbata ga bani Isra'ila bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Sai gashi sama ta koma mai ƙasa, ƙasan da ake tattakewa ita ce a sama. Amma sai Allah ce bima sabaru, saboda haƙuri. Domin da Fir'auna ya ce sai ya yanyanka su, sai suka zo wurin Annabi Musa suka ce uzina min qabli me
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Na'am.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Qalu, sai suka ce uzina min qabli me an tatina, an tatiyana. Ya Musa, Fir'auna fa da mutanansa sun cutar da mu ba kafin ka zo mana. Wallahi tun kan ka zo suke yin yankawa. Wa min qabli me ma ji'tana wa min ba'di ma ji'tana. Haka ma bayan ka zo mana, gashi yanzu zai halaka mu, ya ce zai yanyanka mu. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Sai Annabi Musa ya ce tabbas Ubangijinku zai halaka makiyinku, Wa yastahlifakum fil ardi, sannan ya baku dama ya ainihin halifantar da ku a cikin ƙasa. Da ku ake ce ma za ku koma ku rinka cewa fanzur fa yanzu da kaifa ta'amaluna. Allah ya duba ya ga me za ku yi, za ku gode ko za ku kafirci. A ɗan sama sai Musa ya ce ista'inu billahi
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
innal arda wal aqibatu Da suka zo wurin Annabi Musa suka koka mashi bala'in Fir'auna fa ya kai matuƙa. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce ista'inu billahi, ku je ku nemi taimakon Allah. Kuma 'yan Najeriya ku nemi taimako wajen wa? Ku saki Tinubu. Shinkafan da kuke ci na Allah ne. Na Tinubu wallahi billahi ba za ta wadatar da ku ba. Ista'inu billahi, ku nemi taimakon Allah. Wasbiru, ku yi haƙuri. Innal arda lillahi yarisuha man yasha'u min ibadi. Ƙasa na Allah ne, yana gadar da ita ga wanda ya so cikin bayinsa. Wal aqibatu littaqwa lil muttaqin. Aqiba mai kyau na masu jin tsoron Allah ne. Ku koma ku ji tsoron Allah. 'Yan Najeriya, aƙiba mai kyau na masu jin tsoron Allah ne. Ku ji tsoron Allah a yanayin da muke ciki yau da gobe da jibi. Ku jira, Allah zai ba da mafita. Wa may yattaqillaha
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Me zai biyo baya? Allah ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai bashi mafita. Ko yanzu ɗin nan ki zama ki ji tsoron Allah, ke da kin ga abu ya dame miki a daki, da miji da 'ya'ya da kishiya da kwastoma da rayuwa da me za a ci, wallahi formulan mafita, mabudin mafitan kawai ki tsaya ki natsu. Ina kika saba ma Allah? Me kike yi wanda yau ba kya yi Allah yana so? Wannan abu biyu wallahi kina kallo sai ki ga mafita ta zo. Saban Allah ne, yin maza yi nafila daga hannu ki ce Allah na tuba. Salatu duha ne ba kya yi, yi maza ɗauka karanta, yi sallanki. Duk wani nau'in sabo ki tsaya ki dogon tunani. Da kin yi dogon tunani, shine sunnan magabata. Kika tuna yanzu ga wani laifi ko yaya wanda ya zo kwakwalwanki, ki istighfari sai kin ga mafita ta buɗu. Kina ƙara an jima sai kiga kin koma daidai. Imamu Shafi'i yana tafiya ne, ƙarfin hadda yake da shi, amma da ya zo karatu ya ji ƙwaƙwalwa ta kulle. Ya zo ya samu waki ya gaya mishi, ya ce kaji kaji, ya ce ka saba ma Allah. Da ya zo ya dinga tunani na mafita take, sai ya gane yana tafiya ne kawai wata mata ta gitta ta gaban shi, sharaɓanta ya buɗe ya kalli nan sharaɓanta nan ya tafi mai da hadda. Yana istighfari haddan shi ya dawo. Shi sa shi ma'anan ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna ala bani isra'ila bima sabaru wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun. Allah ya dirkake abin da fir'auna ya kasance da shi da mutanensa suna aikata na gine-gine. Allah ya ragargaza. Allah ya ce wa ma kanu ya arishuna, ba su kasance masu wanda suka ci gaba da rayuwa a ciki. Allah ya ragargaza su, ya gama da su. Nihayatu zalimin kenan jama'a. Saboda haka koke ki sani Allah da ya ragargaza wannan daula, billahi lazi yana nan. Kuma mutane irin ki aka cutar, Allah ya tsaya musu. Saboda ka'ida in dai tsarin Allah ne, Inna lanansuru rusulana wallazina amanu.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya ce inna lanansuru rusulana ko wallazina amanu fil hayati dunya. Mu lallai, Allah ya ce wallahi za mu taimaki manzanninmu da wayanda suka yi imani a rayuwar duniya. Ku kalli ayan, inna lanansuru rusulana, mu wallahi za mu taimaki. Allah ya ce mun yi alƙawari sai mun taimaki manzanninmu. Sai bai shiru ba, sai ya ce wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, fil hayati duniya, a rayuwar duniya. Nan rayuwar lahira muke? Ina muke? Waye ce zai taimake mu? Wa yawma yaqumul ashhad. Yace taimake keniya har ran da za a tsaye da shaidu. In dai aka zo cuta miki kina da imani, walaqad sabaqat kalimatina li ibadina al-mursalin.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين.
Shi ma.
إنهم لهم المنصورون.
Shi ma.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Allah ya ce walaqad sabaqat kalimatina li ibadina al-mursalin. Haƙiƙa kalmar mu ta rinjaye, Allah ya ce ta gabata ga bayin mu manzanni. Ku kalli aya, sai Allah ya ce innahum lahumul mansurun. Allah ya ce su din su ne za mu taimaka. Wa inna jundana lahumul galibun. Allah ya ce rundunan mu, wallahi namu ya namu, su za su yi rinjaye. Inda kina tare da Allah sai kin rinjaye su. In kin ga kullun jiya yau, ki tambayi kanki. Ni yanzu 'yan Najeriya abin nan ke cewa lalura duk ta ƙare akan mu. Kowa ya dawo ya kalli kanshi. Kowa ya ba da gudunmuwa. Isa Allah ya ƙyale mu. Amma in yanzu na cikin masallacin na yanzu kawai kowa ƙarƙashin wannan karatun da aka yi za ta tsaya ta nazu. Daga nan zuwa gida ta duba aikinta na gyarawa, tana gyarawa. Dalilin wannan sai Allah ya canza mana a nan kofan gayin. Ta kofan gayin ta canza, sai Allah ya canza Zaria gaba ɗaya. Da Zaria ta canza, sai Allah ya canza jihar Kaduna gaba ɗaya. Da jihar Kaduna ta canza, sai Allah ya kalli wannan jihar ita kadai saboda tausayinsa da rahamansa, sai ya canza mana ƙasan gaba ɗaya. Amma inda matsalar take, ni mai faɗi in fara canzawa, alaran mai ce ya canza, mai ɗauke-ɗauken na ya ce ya canza, daga nan ana ɗauka kowa ya ce ya canza, ya ije laifin nashi ne. Daga nan zuwa gida ki ga albarkan da zai biyo ki, ki ga canjin da za ki samu a rayuwa. Saboda Allah har yanzu yana son mu. Ni dai wallahi Allah yana so na, ban san kai ba. In kai ina jin kun yi abin nan, ban san ku ba, kuma kun yadda yana son ku. Wanda ta yadda har yanzu Allah yana son ta ce Allahu akbar. Wallahi Allah yana son mu. Qur'ani muke karanta, duka wannan kisoshin yana ba mu ne mu rinka tara, mu rinka ɗebewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.